عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من يومه.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa ma wannan kafa ta Afirka TV 3 inda muke karanta wannan littafin albarka aljami al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahih Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Barduzbah Al-Ju'fi maulahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda muke amfani da littafin at-Tajrid as-Sarih na al-Imam Ahmad Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala, wadda a yau za mu tashi kan darasi na 65 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi tun daga farkonsa. Kuma muna nan cikin Kitabul Iman, za mu tashi akan babu ittiba'il jana'iz min al-iman, wanda mun fara babin a darasin da ya gabata lokaci ya cin mana, da yake babi ne da ke bayanin cewa raka gawa yana daga cikin imani. Can Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, an karɓa daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce lallai manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce, man ittaba janazata muslimin, duk wanda ya raka gawan musulmi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci, gawan musulmi. A wannan ƙaidin yana da muhimmanci cewa imanan wa ihtisaban, yana mai imani da neman lada a gurin Allah. Wa kana ma'ahu, ya kasance tare da wannan gawar hatta yusalla alaiha, har a yi mata sallah, wa yufraga min dafniha, har a kammala bisonta, fa innahu yarji'u min al-ajri, shi zai dawo da lada bi qirataini, wanda girman ladan yanki wato ƙiraɗi guda biyu. Kullu qiratin, kowane ƙiraɗi ɗaya girmansa mithlu uhudin, kaman dusan Uhudu. Wa man salla alaiha, wanda kawai ya sallaci gawar, thumma raja'a, sa'an nan ya dawo bai raka ta zuwa makabarta ba, qabla an tudfana, wato kafin a binne ta. To wanda wannan shine hadafi na raka gawar har a je a binne ta, ba raka ta kawai a yi zuwa makabarta mutum ya juyo ya dawo ba. Fa innahu yarji'u bi qiratin, wannan zai dawo da yankin lada ɗaya. Wanda lokacin da Abdullahi bin Umar ya ji wannan hadisi daga Abu Huraira, ya sake cewa a je a tabbatar shin Abu Huraira haka ya ji hadisin. Abu Huraira ya ce eh, wannan hadisi haka ya ji shi gurin manzon Allah. A lokacin Abdullahi bin Umar ya ce lallai mun yi sake ƙiraɗoɗi da yawa mun salwantar da su sun wuce mu. Ta wannan aiki a ce ga irin girman ladansa, a ce ba ma yi ko mun yi sake a ciki. Saboda haka kenan a wannan raka gawa ɗin yana cikin imani, wanda asalin bincike ko wannan mas'ala za ta zo a Kitabul Jana'iz. Abin da ya shafi wato mas'alolin gawa da yadda za a yi da ita, akwai guri na musamman da Imam Bukhari zai yi wannan cikakken bayani. Sai ya ci gaba da kawo babu cewa babu khawful mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Babin da ya zo don bayanin tsoratan da mumini yake yi na aikinsa ya rushe ba tare da ya sani ba, wato yayi wani abin da wannan abin a kallonsa watakila bai taka kara ya karya ba, amma kuma zai rusa masa wato imaninsa. Da wannan ke tabbatar mana da cewa lallai ne neman ilimin addini ya zama na wajibi akan dukkan musulmi, saboda shi ne kawai zai iya tsare shi daga aikata abin da Wato zai iya kai shi ga rushe masa imaninsa ba tare da ya sani ba. Saboda haka la shakka wannan unwani mai girma ne. Bari mu ga hadisin da zai kawo. Yake cewa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, sai lallai annaban Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wato laifi ne, fita ne daga hanyar musulunci. Saboda alfisq shine kaucewa wato daga hanya, wato fasikanci ne. Wa qitaluhu, ya kansa kuma kufrun, kafurci ne, wanda mun yi bayani akan kufrun duna kufrin, wanda kenan zaka ga irin wannan aiki mutum ya yi sake, zai iya zagin musulmi ko ya ci mutuncinsa. Wanda kuma a hadisi ya gabata, hadisi Abdullah bin Amr da aka tambayi manzon Allah wane ne a cikin musulmi ya fi alkhairi ko waye cikakken musulmi, shine man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, shine musulmi wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin harcensa da hannunsa. Kaga a nan a zagi yakan faru ne daga harce, hakan nan kuma wato yaƙi yakan faru ne da hannu, misali ko ka rubuta ko ka ɗauki makami ka yi amfani da shi ka kashe ɗan uwanka musulmi. Da la shakka wannan ba ɗabi'a ce ta cikakken musulmi ba, wanda ya tabbata a sunan na Imam At-Tirmidhi hadith Abdullah bin Mas'ud ɗin shi ma yake cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba musulmi ba ne, ba ɗabi'an musulmi ba ne suka ko la'ana ko sake harshe ko kuma wato fasikanci ko kuma alfahsha, faɗin maganganun da ba su dace ba. Laisal muslimu bit-ta'an wala la'an wala alfahish wala albadhi. Wato ba musulmi ne cikakken musulmi, wato wanda yake cikakken musulmi shine wanda ba a san shi da sukan mutane ko la'antansu ko kuma sake harcensa da kuma mai yawan maganganu na alfahsha. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Saboda haka irin waɗannan maganganu wanda zai iya faɗa, wato ko ya zagi musulmi ba tare da ya sani ba, ya zama na cewa ya rusa masa aikinsa. Wanda irinsa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa annabin Allah ya wuce kusa da waɗansu kabari guda biyu, kaburbura guda biyu, sai ce ana masu azaba a cikin kabarinsu a yanzu, amma sababin da ake masu azaba ba wani abu ne wanda yake mai girma ba a wajen yadda za a kalle shi, ba za a kalle shi a matsayin wani abu ne mai girma, laifin da suka yi ba za a ce mai girma ba, alhali laifi ne mai girma saboda ga irin abin da ya jawo masu na azaba. Ce ɗayansu ya kasance baya sitirce kansa lokacin fitsari, baya kiyayewa ko baya kama ruwa da kyau, ko kuma yakan bar fitsari ya feso, ko kuma baya ɓuya ya ɓoye al'aurarsa lokacin da zai yi fitsari ba. A na biyu, mutum na biyu kuma ya kasance yakan yaɗa annamimanci a tsakanin mutane, kaga harcensa ne kenan. To wannan abu ne watakila mutum ba zai mai da hankali ya ɗauka wani abu ba, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisi Abi Huraira da yake cewa mutum yakan faɗi magana wanda lokacin da yake faɗanta bai mai ma bai da hankali a kanta ba, za ta jawo masa yaddan Allah, ta ɗaga darajarsa a gurin Allah. Haka kuma mutum zai jefa magana wanda lokacin da ya faɗe ta zai ɗauka ba wani abu ba ne, magana ce kawai ya jefa ta kaman wasa, wannan magana ta ja masa fushin Allah, ta jefa shi wuta, ya kaskantu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da irinsa ne munafukai da Allah ta'ala yake cewa wala in sa'altum yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab. In ka tambayi munafukai irin abin da suke faɗi na sukan annabin Allah da sahabbansa da izgili da suke masu, za su ce maka ai kawai mu kawai irin fira muke yi, wasa kawai muke yi da wannan magana, ba wani abu ne wanda muka ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Allah ya mayar masa da qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un Shin game da Allah da ayoyinsa da manzonsa kuke wa izgili? Qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Kun ga magana ce wanda watakila mutum bai abin nan ba. Saboda haka la shakka wato mutum ya mai da hankali ga irin abin da yake faɗa ko irin abin da yake aikatawa, kar ya ɗauka cewa wannan ba komai ba ne. Kamar yadda ya tabbata a Bukhari, asalin hadisa Bukhari da Muslim, shi ma hadisa Abdullah bin Mas'ud da yake cewa na ji hadisai guda biyu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na kiyaye ɗaya ko kuma na ga ɗaya ina jiran ganin ɗaya. Wanda yake cewa a riwayan Imam Bukhari, mumini yakan ga laifin da yake yi kamar wani ƙaton dutse ne a saman kansa wanda ba abin da ya riƙe shi, zai faɗo ne kawai a kansa. Wato saboda tsoratan da yake yi, an kwatanta in mumini ya yi laifi yadda yake ji kamar mutum ne aka ɗaga ƙaton dutse a kansa, ba abin da ya riƙe dutsen illa kawai zai faɗo a kansa. Kaga lallai zai shiga firgici da tashin hankali. Ya ce amma kuma munafiki ko kuma fasiki yakan ga wani laifi da yake yi yana ganin kan kuda ne ya zauna akan hancinsa kawai ya buge shi shikenan, bai damuwa. Da ya tabbata sahih Muslim hadisin Anas yake cewa akwai abubuwan da yau kuke aikatawa, mu a zamanin manzon Allah muna ƙirga su a cikin abin da kan halakar da mutum in ya aikata shi. Wanda ya tabbata a sunan na Ibn Majah hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa annabin Allah ya ce kar ki raina wani abu na aiki, sawa'un aikin alkhairi ne ko aikin sabon Allah, saboda akwai mai bibiyan waɗannan ayyuka a gurin Allah, za a maki hisabi a kansu. Wanda ya zo a Musnad na Imam Ahmad hadisin Sahal radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku raina laifi ko mai kashinsa. Ya kwatanta ya ce laifi yadda yake kamar mutane ne matafiya suka sauka a jeji, suke son su haɗa wuta, wannan ya kawo itace ɗaya, wannan ya kawo ɗaya, wannan ya kawo ɗaya, har a haɗa wato wanda zai zama na cewa itacen nan ya zama ya haɗu da yawa, ya zama na in aka buga wuta zai daɗe yana ci. To haka laifin wanda kake rainawa ɗan kaɗan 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 yake taruwa har ya zo ya zama na wato ya girma ta inda zai zama mutum sanadiyan shigansa wuta. Wanda ya zo har yanzu a Musnad ɗin a hadisin Abi Umama da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shaiɗan ya ɗebe tsammanin ya riddattar da mutane a jazira, annabin Allah ya nufi a Makka da Madina, amma yakan yardan wa mutane ɗan ayyukan laifi kaɗan kaɗan da suke yi da suke ganin ba komai ba ne. Saboda shi shaiɗan baya kama mutum laifi kai tsaye, wato ya nuna maka kai laifin, sai ya shirya maka gada a hankali. Shi yasa khatawati shaitan, wato mataki mataki shaiɗan ke gina wa mutum har ya kai shiga abinda da yake tsoronsa laifi ne, yanzu ya kai matakin da shi ba shi yake ganin laifi ba. Da in yi wani laifi zai kwana bai yi bacci ba, amma yana tafiya yana tafiya har ya zama ya zama masa al'ada ne wannan laifin ma, sai ya ga komai girmansa. Da yana ganin kashe kuda tashin hankali ne, har ya zo ya saba kashe kuda ba wani abu ba, ya soma kashe dabba ba wani abu ba, har ya zo ya soma shiga wajen ganin mai kashe mutane, yana kallon ana kashe mutum ya ji cewa hankalinsa ya tashi, har ya saba da haka, har shi ma wata rana zama mai kashe mutane, ya zama na kashe mutum ba wani abu ba ne a gurinsa. Saboda haka kada mutum ya yadda ya raina wani abin da zai zama sanadiyar rushe aikinsa, wanda shine abin da muka ba da kissan Thabit bin Qais bin Shammas a jiya, wanda muka ce Qais kuskure ne, wato Thabit bin Qais bin Shammas, wanda lokacin da ya je Allah ya sauke da ya ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku ɗauka sautin ku sama da sautin annabin Allah. Shi kuma ya kasance sautinsa yana da sauti ɗagagge, in yayi magana sautinsa ya fi sautin annabin Allah, sai yanke wa kansa cewa aikinsa ya rushe. Saboda ka ire-iren waɗannan abubuwa ana wa mutane bayanin cewa mumini ya kiyayi abin da zai rushe masa aiki ba tare da ya sani ba, wato ba tare da ya san cewa wannan abin yana da girma ba. Saboda haka Shine wannan hadisi. Hakan nan Imam Bukhari ya kawo hadisi na biyu a wannan babu, yace an Ubada ibn Samit radiyallahu an, an karbo daga Ubada dan Samit, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kharaja, cewa annaban Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi ya fito, yukhbiru bi lailatul qadri, yana son ya bada labarin ayyana daren Lailatul Qadr. Fatalaha rajulani, sai aka samu husuma tsakanin waɗansu mutum biyu, minal musulmi na musulmi, suka wato husuma ta ɓalle tsakanin mutum biyu cikin musulmi. Faƙala, wanda sanadiyan wannan husuma sai annabin Allah ya ce inni kharajtu, ni na fito, wa ukhbirukum bi Lailatul Qadr, na fito in ba ku labarin ayyana yaushe ne daren Lailatul Qadr yake kasancewa. Fatalaha fulanun wa fulanun, sai wane da wane suka yi husuma a tsakaninsu. Farufi'at, wannan sanadiyan wannan husuma wato sai aka ɗauke wato ayyana Lailatul Qadr daga wannan lokaci. Ba wai Lailatul Qadr ɗin aka ɗauke ba, a ayyana cewa dare kaza ne Lailatul Qadr shine aka ɗauke. Wa asa an yakuna khairan lakum, ina fatan cewa hakan ya zama na alkhairi ne gare ku, saboda ka iltamisuha fi sab'i fi tis'i was sab'i wal khamsi, saboda haka ku nemi Lailatul Qadr a daren 9 da kuma 7, 29, ko kuma 21 kenan, da 29, 27, 25. Ku nemi Lailatul Qadr a waɗannan lokuta ɗin. Saboda haka menene alakan wannan hadisi da babin? Cewa su wannan husumar da suka yi ba su ɗauka za ta iya zamowa sanadiyyan hana wani alkhairi ba. Wanda kenan husuma idan ta kasance tsakanin musulmi, shi yasa hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk ranar abin nan Litinin da Alhamis akan ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah sai ayyukan mutum biyu, mutum biyu da akwai husuma ko kuma rashin jituwa a tsakaninsu, ba za a ɗaga aikinsu ba har sai sun sulhunta tsakaninsu. Saboda haka kenan wannan yana cikin abin da mutum bai san husuma irin asarar da za ta jawo masa ba. Shi yasa da'iman mutum ya kiyayi wani abin da zai iya jawo masa asaran ayyukansa ba tare da ya yi shu'uri, ko na magana ne, ko na aiki ne, ko na kallo ne, ko na ji ne, ko ma na menene, mutum ya kiyaye shi. A Imam Bukhari ya ci gaba da kawo babuka a Kitabul Iman, da ke babu su'ali Jibril annabiyya sallallahu alaihi wasallam anil imani wal islam wal ihsan, babin da ya zo bayanin tambayoyin da Jibril ya wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam game da imani da musulunci da kuma kyautayi. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, wanda wannan riwayar muttafaq kenan, wanda Imam Bukhari da Muslim suka haɗu wajen fitar da hadisin su'al Jibril a riwayan hadisin Abi Hurairah ne, amma Muslim ya kaɗaitu da riwayan hadisin Umar bin al-Khattab, wanda shine a Arba'un an-Nawawiyya, hadisi na biyu a Arba'un an-Nawawiyya. To amma hadisin da suka ittifaqi wajen fitar da shi shine hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman barizan lin-nasi, manzon annaban Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya kasance wata rana a fili ya zauna mutane kowa na ganinsa, duk wanda ya fito ya zo zai gan shi, shine barizan, wato ya fito. Ka ce wa burrizatil janna, wato za a wato buɗe wa mutane aljanna su ganta, za a buɗe wuta a ganta ranar tashin alkiyama. Wa uzlifatil janna wa burrizatil jahim, wato ita wuta za a yaye a buɗe ta ana kallonta. Baraza shine mutum ya zama a fili, ya fito a fili kowa na ganinsa. Yake cewa annaban Allah ya kasance wata rana yana zaune a fili inda kowa ke iya ganinsa, wanda da kafin nan ba haka annabin Allah ɗabi'arsa yake ba. Ya kasance da Yana zama a cikin sahabbansa ta inda babu baya bambantuwa da su. Duk wanda ya zo ba zai iya gane annabin Allah ba sai ya yi tambaya. Wannan kuma abin da ke tabbatar da shi hadisin Anas bin Malik wanda zai zo mana a nan Bukhari da Muslim, Kitabus Salah, shi ma yake cewa wata rana, wato kissan Dhumam bin Tha'laba, lokacin da ya taho akan raƙuminsa ya shiga masallaci, a wata ya cewa ya ɗaure shi a masallaci, ya shiga masallacin sai yake tambayan waye cikinku, wato yake tambayan sabon manzon Allah waye a cikinku annabi, wato Muhammad. Sai suka nuna wa annabin, suka nuna mashi annabin Allah cewa wannan mutumin da yake kishingide a cikinmu, farin mutumin nan shine annabin Allah. To wannan ya saka irin wannan rashin gane shi da ake, sahabbai suka ba da shawara kamar yadda ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira da hadisin Abi Dharrin, Allah ya kara masu yadda, cewa sahabbai suka ba wa annabin Allah shawara su gina masa wani dakali da zai riƙa zama a kansa don idan bako ya zo ya gane shi, wanda yake nufinsa ko yake son yayi wata tambaya, da ya zo guri zai gane cewa ga annabin Allah a fili yake, a tambaye shi. To bayan kasancewa ya yadda sun gina masa wannan dakalin da yake zama a kai ne, shine Abu Hurairah yake cewa wata rana annabin Allah ya kasance a fili a zaune a gurin da ya bambanta da sauran mutane. Fa'atahu rajulun faqala, sai wani mutum ya zo masa. A riwayan Imamu Muslim, kafin zuwan mutumin annabin Allah ya ce masu ku tambaye ni, ku yi mani tambayoyi. Fahabuhu an yas'aluhu, sai suka ji ƙwarjinin manzon Allah su yi masa tambayoyi. To wannan sai ya saka sai Jibril, fa'atahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, wanda riwayan Muslim na hadisin Umar ce shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun. Wato mai tsananin bakin gashi, mai tsananin farin tufa, babu alamar tafiya tattare da shi, kuma ba wanda ya san shi a cikinmu. Kaga baƙo ne wanda ya kamata a ce sahara ne kasarsu, amma babu wata ƙura da ta rufe kansa balle a ce ko matafiyi ne, ko kuma gashi kayansa farin kaya ne, kuma sahara la shakka wanda ya tafiya dole ne ƙura ya canza kayan, amma duk da haka babu wata alaman tafiya tattare da shi, kuma ba wanda ya san shi. Da riwayar Musnad ya nuna cewa a yadda Umar ya gane yadda mutane suka yi lokacin da ya zo, sun kakkalli junansu, kowa na kallon kowa, da ke gwada cewa wannan mutumin ba mu san shi ba. Kuma hatta annaban Allah bai san shi ba, bai gane cewa Jibril ba sai bayan ya kammala tambayan ya tafi. Da riwayan Ibn Khuzaima ya tabbatar da yawa annabin Allah ya ce ni Jibril bai taɓa ɓace mani ba irin wannan karon, ba lokacin da yake zuwa mani ban gane shi ba sai wannan karon da ya zo mani ban gane shi ba, sai bayan ya tafi. Lokacin da ya ce ku dawo mani da shi, ba su gan shi ba, annaban Allah ya ce lallai Jibril ne wannan. Saboda ka sai wanda mutum ya zo masa shine Jibril, faqala, sai ya ce masa mal iman, me imani? Anan tambayan da ya masa yana nufin a fassara masa imani shar'an ba lughatan ba. Qala, annaban Allah ya ce al iman, imani, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa bi liqa'ihi, kai imani da saduwa da Allah shine mutuwa kenan, wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah gaba ɗaya, wa tu'mina bil ba'thi, kai imani da tayarwa bayan mutuwa. Da nan ya takaita kan waɗannan wanda ya zo a riwayan Umar a cikin Muslim cewa wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da ƙaddara, sawa'un ƙaddaran na alkhairi ne kan sharri ne, ka yadda daga gurin Allah ne. Qala, a riwayan Imam Muslim na hadisin Umar ya fara tambayansa musulunci ne. To amma a nan ya danganta ga yadda masu riwaya ɗaliban suka ji, ko kuma sahabban da suka halatta, kowa da yadda ya jera wato tambayoyin. Wani ya gabatar da musulunci kafin imani sai kuma ihsan. Waɗansu kuma sun gabatar da imani wanda shine farko, sa'annan ayyuka, wato kudurcewa, sa'annan aiki na zahiri, sai kuma ihsan. Waɗansu kuma sun gabatar da musuluncin, ayyuka na zahiri da suke tabbatar da ayyuka na baɗinin shine imani. To a riwayan Umar, bayan ya ba da wannan amsa, Umar ya ce bayan annabin Allah ya ba shi amsa sai ce sadakta, kayi gaskiya.
To a riwayan Umar bayan tambayan musulunci ne, bayan ya ce sadakta, Umar ya ce sai muka yi mamaki, wanda za mu faɗi ƙarin da ya zo a wannan bayan mun karanta tambaya ta biyu. Kala sai ce mal islam, ya tambaye shi me musulunci. Kala al-islamu, ya ce musulunci an ta'budallaha, ka yi bauta wa Allah, wala tushrika bihi shay'an, ka kaɗe ta Allah da bauta, kar ka haɗa shi da kowa. Wa tuqima salata, ka tsaida sallah, wa tuaddi zakata al-mafrudata, ka ba da zakka na wajibi. To insha Allah ta'ala lokaci ya cin mana akan wannan hadisi, akan wannan babi. In Allah ya nuna mana darasi na gaba akan shi za mu tashi. Anan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم.